Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 39. Wanda marubuciya Ummu Ma'azam ta rubuta muke kama shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia. Kada dai ku manta da danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. A darare suka zauna, Falmata ta matso da su jikin Yakaka saboda ji take idanunta sun yawa a wajen. Yakaka ma ta ɗan sunkuyar da kai saboda kallon banzan da Sofi take jifanta da shi tun ƙarasowar su falon. Ba tare da karsashi ba suka yi cakalar abincin, duk kuwa da uwar yunwar da take sussukar 'yan hanjinsu da kuma yadda abincin yake da matuƙar daɗi, ya wadatu da kayan girki na alfarma. Amma idanun jama'a ya musu shamaki da jin daɗin abincin. Ƙarar wayar Rahima ita ta dawo da Sofi duniyar tunanin da ta lula na sa su me tsakanin Dr. Hamza da waɗannan yaku bayin talakawa 'yan gudun hijirar da har ya yi musu masaukin a cikin gidansu ya kuma jibanci lamuransu matuƙar muhimmanci haka. Hello big bro, ga sunan muna tare ma cin abincin suke. Rahima ta kai kallonta ga Yakaka wacce kanta yake sunkuye. Eh, tana ci sosai ma. To idan sun gama za mu zo yanzu. Yanzu. Yakaka, wayin jiyaya mu idan kun gama cin abincin mu je, yana kiran ku. To suka haɗa baki wurin amsa mata. Ba a kai mintuna 3 ba Falmata ta zare hannunta tare da ta faɗin ta ƙoshi. Ita ku Yakaka daman ba wani na kirki take ci ba. Da haka ita ma ta miƙe bayan ta tattare ɗan abincin da Falmata ta zubar. Ƙarƙashin rakiyar kallon raini da mafi akasarin 'yan matan wurin ke bin su da shi, suka ƙarasa barin falon suna jin su wasai tamkar an cire musu wani mugun dafi da idanun jama'ar suka zuba musu. Daga Yakaka Falmatan ba masu son mutane ba ne. Rahima ta jagorance su zuwa wurin da Dr. Hamza ya ce su je su same shi. Daga kusa da ƙofar sashinsa tun kafin su ƙaraso yana cewa kallon fuskarta da ita kuma ta shagaltu da kallon haɗaɗɗun motocin da suka cika harabar gidan. Wannan tana wace waccan ce ta faɗuwa, waccan tana waccan ce. Suna ƙarasowa suka gaishe da shi, ya amsa tare da haɗa musu da tambayar babu da wata matsala ko kuma sun ci abinci sosai ko? Suna tabbatar masa da ba su da matsalar komai, sannan a ƙoshe suke. Manyan ledojin da aka zuba musu kayayyakin su da ya saya ya musu na fitar biki ya miƙa wa Rahima gami da wata madaidaiciyar leda mai ɗauke da tambarin Downtown. Ungo Rahima, wannan kayan nasu ne na fitar biki, ki dinga taya su shiryawa. Ta sanya hannuwanta bibbiyo ta karɓa tana ‘yar dariya. Gobe su Fatima za a cancare, gaskiya Fatima kin ƙwace min fada wurin Big Bro. Ta ƙarasa zancenta ta sigar zolaya tana kashe idonta ɗaya. Ɗan murmushi su duk biyun suka yi cikin ransu suna jin daɗin kulawar da yake basu tare da kyautatawa. Hakan ke ƙara sa yana sake girma da ƙima idonsu. Ba tare da ya kula da zantukanta ba ya ce gashi tare da miƙa mata 'yan maƙullayen sashensa. Daga yau zuwa lokacin da za a kammala bikin ku dinga kwana ne a sashi na, daga ke sai su. Ban ce ki haɗo min gayyar ƙawayenki su ɓata min waje ba, ki kiyaye. Ya ƙarasa zancen ta sigar gargaɗi, fuskarsa babu alamun wasa. To kai kuma ina za ka dinga kwana tare da baƙi? A sashen baba, ya amsa mata yana barin wajen. Bayan ya ba su umarni su tafi su kwanta, dare ya soma shiga. Da zumuɗi Rahima ta gaba suka bi ta a baya. Lallai Yakaka ku 'yan gatan Big Bro ne. Baya fasan kowa ya shiga masa sashi, kana shiga zai fara korarka, kar ka yi masa datti da waje. Daga ka fita kuma sai ya yi shara ko ya goge kujerunsa. Bala'in tsafta ce da shi kamar mai aljanun tsafta. Ta furta hakan daidai lokacin da ta sanya makulli ta buɗe 'yar babbar ƙofar mashigar sashen nasa.
Suna sanya kafafunsu ciki, kowacensu tana gaskata kalaman Rahima da ta ce yayan mai bala'in tsafta ne. Saboda tuno haɗuwarsu ta farko, yadda ta kaya tsakaninsu, ta yadda ya fitittike su ya ci musu mutunci a kan ƙazantar da Falmata ta yi masa a ofishinsa. Wanda lokacin da za a faɗa musu Dr. Hamza mutumin kirki ne mai tausayi da kyautatawa irin yadda yake musu a yanzu, za su ce ƙarya ne. To ashe aljanun tsafta ne da shi kamar yadda suka ji daga bakin ƙanwarsa. Ƙamshin furanni tare da sanyin ban ruwa da aka yi a wurin zuwa wani ƙamshi na musamman da yake tashi a 'yar harabar sashen nasa suka haɗu suka bayar da wani irin yanayi mai daɗi tare da samar da natsuwa ga zukata. Lumshe idanunta ya kaka ta yi ta buɗe, tana mai yawo da idanunta a kowane kusurwa ta wurin. Ƙwarai yanayin wajen da tsarinsa suka burge ta. 'Yar barandar da take ɗauke da ƙofar falon na sa Rahima ta buɗe ƙofar tare da tura ta, ta sanya kai tana cewa, "Siya kaka su shigo." Sanyi da kalolin kamshin da ɗakin yake suka sa Falmata sakin wani goron numfashi da tun shigowarsu sashin take ta jan iska ta hanci. Tana jin wata nutsuwa ta musamman na ratsa ta. Tsafta ta yi a rayuwa. Cikin shauƙin ya kaka ta dinga bin falon da kallo, ɗan madaidaicin falon da baya ɗauke da duk wani nau'in tarkace. Komai ka gani a falon amfaninsa mai mahimmanci ne kuma yana bigiran da ya dace. Tun daga kan 'yan madaidaicin kujerun da suke kewaye da falon da lallausan kafet har zuwa kan labulayen, duk suna ɗauke da launin guda ne, ruwan madara. Sai gefe guda kuma girkakken gogaggen teburin katako ne, shi ma ruwan madara, da 'yar kujerarsa wanda aka ajiye wata 'yar kwamfuta tare da tulin littattafai a kan shi. Daga ɗaya sashen kuma ƙaramin firji ne. Daga haka babu komai a cikin falon sai sanyin AC da yake daga jikin bangon ɗakin, sai kuma ƙamshin mai ɗakin da ya riga ya kama ko'ina a wajen. A ƙasa suka zauna daga su har Rahimar da take ta ba su labarin fati ɗin da suka halarta yau. Lokacin da take zazzage kayan da suke cikin ledar, ta ɗora da ba su labarin bikin da za a yi na gobe, har sai ya fi na yau haɗuwa da yin kyau, domin na gobe da tawagar ango da abokai danginsa waɗanda za su iso gobe da safe. Wayyo Allah ya kaka, waɗannan ɗan ɗasa ɗan ɗasar riguna. Don Allah ina Big Bro ya sayo muku? Wayo Allah, haƙoranta a buɗe Falmata ta fara bata labarin shagon da suka je. A ƙarshe ta zame ɗan kwalinta baƙi siɗiɗ ɗin gashinta mai cika da tsawo tare da kauri ya bayyana. Kin gama har sai da aka wanke mana kai. Ta ɗora da tambayar, kin ga takalman da ya saya mana ko? Su ma masu kyau, amma ni dai kamar ba zan iya sawa ba. Da na gwada su na ji sun min tudu. Haba, za ki iya sawa mana Fatima, kuma wallahi ba ƙaramin kyau za ki yi ba. Wanne ne naki ya kaka, wanne ne na Fatima? Ware mata su ta yi, Rahima ta ci gaba da santin kyawun kayan. A ƙarshe ta yi alkawarin taya su kwalliya tare da shiryawa, inda har ta zaɓar musu waɗannan dogayen riguna a matsayin kayan da za su sa a gobe da yamma. Daidai lokacin da za a fara gudanar da wushe-wushen a ɗora da sanya lalle. Ɗaya ledar ta jawo ta cire musu shawarman da ke ciki naɗi uku, kowace ta ɗau ɗaya, suka fara ci suna ‘yar hirarsu har zuwa lokacin da bacci ya ɗauke su. Misalin 11 na daren Alhamis biya Maraɗi Yusuf ya samu shigowa cikin gari ƙarƙashin umarni da ya samu daga babbar hedikwata da suke can Yamai, inda aka ba shi awanni 48 akan ya je uzurin da ya taso masa na gaggawa kamar yadda ya shaida musu. Shi ya tuko kansa ya keto dazuzzuka da suke ta matuƙar hatsari saboda 'yan tawayen ta da ƙayar baya suka yi bigire a cikin shi. A daren ya so ya je ya ganta har ma su tattauna cikin awanni 40 ɗin da yake da damar su yake sa ran zai iya fara gyara ɓarnar da ya tafka, wanda idan ya samu haɗin kan yarinyar Yana sa ran zai wanke haƙƙinta ya ɗauka ya ci gaba da istighfari. Sai da yadda garin ya ɗau shiru ya sanya shi barin tafiyar zuwa gobe da safe, ta yadda ko da bai same ta ba kai tsaye zai iya samun abokan hulɗarta, wanda su kuma kai tsaye za su sada shi da ita ba tare da wata wahala ba. Da wannan tunanin ya samar da kansa na wuri a kwanan hotel ɗin da ya saba zama a lokacin da yake sintiri a cikin garin. Sabar jin daɗin baccin siya kaka ba su suka farka ba sai ƙarfe 8 da 'yan mintoci. Hanzarin yin sallah suka yi suna dariyar makararsu. Duk yadda Rahima ta so su yi wanka a ban ɗakin da ke cikin ɗakin nasa, ƙin shiga ɗakin suka yi. Ya kaka ta turje ta ce ita iyakar su falo nan inda suka kwana, ba za su shigar masa har uwar ɗaki ba. Cikin zuciyarta tana gargaɗin kanta akan su kiyaye zarmewa da yawa. A gurguje Rahima ta kinsa masa falon, ya kaka tana taya ta. Suka kintsa falon tsaf tamkar yadda suka same shi. Rahima ta yi musu umarni da su bar kayayyakin nasa a ɗakin, tunda nan ɗin yau ma za su kwana. Tana sanya makulli tana rufe ƙofar falon nasa kiransa ya shigo wayarta. Ta ce, "Big bro, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya Rahima, kun tashi ne?" "Mun tashi big bro, ga munan muna shirin fitowa. Ina rufe ƙofar falon ne." "Ki bar ƙofar a buɗe, ga nan zuwa, ki jira ni." To, ta ce tana sauke wayarta daga kunnenta. A shiryensa yake tsaf cikin ƙananan kayan da suka amshi matsakaicin jikinsa. Fuskarsa babu walwala sosai. Bayan ya amsa gaisuwar da suke mishi ya ce, "Ina za ku fita ku je da wuri haka? Ku koma ku zauna a ciki ya zuwa lokacin da za a kammala abin breakfast, sai Rahima ta karɓo muku." "Ba wani wuri za mu baya dakta, za mu shiga ciki ne ko da aiki mu taya su." "Ke da ba isasshiyar lafiya ce da ke ba shine za ki yi aiki? Akwai masu aiki, ki kula da lafiyarki. Ku koma ciki ku zauna, ban yadda ku fita daga nan ba." "Big bro, amma ni zan iya shiga ciki ko? Saboda kara." Sarkin surutu, ke za ki iya tafiyar ki, amma ki bar musu makullin a hannunsu. Idan an yi girki ki kawo musu. Ban yarda ki ɗebo gayyar ƙawayenki ba, ki kiyaye. "To big bro," ta amsa tana jiran ta yi ta ji ya jero wa siya kaka sharuɗan kula masa da ɗakinsa. Ga mamakinta sai gani ta ya juya ya yi tafiyarsa. Da sassarfa ya isa ga motarsa ya buɗe ya shiga ya ja yana mai barin harabar gidan. Ya nufi gidan da mahaifiyarsa ta yi matsuguni cikinsa. Zuciyarsa sam babu daɗi saboda saƙon da yake ɗauke da shi akan harshensa zuwa ga mahaifiyar tasa ba mai daɗi ba ne. Ya rasa mai sauya wa mahaifinsa ra'ayi bayan wahalar da ya sha kwana da kwanaki wurin roƙonsa akan ya amince mahaifiyarsa ta tako gidan a yi bikin Zainab ɗin tare da ita. Da ƙyar ya samu nasarar shawo kansa ya amince da ta zo ta yi kwana 2 kammala biki ta koma. Sai dai a daren jiya ya sake birkice masa akan rashin amincewar zuwan ta gidan, har ma ya yi ikirarin idan har ya samu labarin ta zo sai ya yi mummunan saɓa mata. Fir ya ƙi saurarar sa, ya ƙi yadda duk wasu kalaman rarrashi da yake nufin yi masa. Ya san mahaifiyarsu mai tarin laifuka ce, amma ƙwarai yadda mahaifinsu yake nisanta su da ita yana matuƙar damunsa. Komai lalacewar uwa uwa ce, ba a sauya wa tuwo suna. Da wannan tunanin ya ƙaraso unguwar gami da ƙarya kan motarsa ya gangara kamar yadda yake a koyaushe. Unguwar cike take da yara ƙanana suna ta dawurwura a kan hanya, wasu kuma ko wando babu bare takalmi a ƙafafunsu. Batun wanka dama babu shi. Haka ya sa yake tuƙa motarsa na a hankali yana sakin wani lokaci-lokaci saboda yaran da suke ƙara ƙaina a bisa hanya ba sa tsoron mota. A ƙarƙashin ransa kuwa har yau bai daina mamaki da son sanin dalilin da ya sa mahaifiyarsu ta zaɓo rayuwar da take yi a wannan ƙazamtacciyar unguwa mara fasali ba. Iyakar tunaninsa da tambayoyin da ya sha yi musu daga ita har abbansu an rasa mai bashi amsa takamaimai, sai dai ya san koma menene ya faru ne bayan tafiyarsa makarantar gaba da firamare ta gwamnatin tarayya ta kwana.
Inda bayan dawowarsa hutun zango na farko na aji ɗaya ya tarar da baki ɗaya rayuwar gidan nasu ya sauya. Na farko dai bai tarar da antin su Rahima a gidan ba, sai sabuwar Rahima jaririyar ƙanwarsa ya tarar. Abubuwa da yawa marasa daɗi ya tarar suna faruwa daki-daki wanda a ƙarshe ya jawo rabuwar auren iyayen nasu. Da kawo ƙarshen duk wata soyayyar da ya buɗe ido ya tarar iyayensu da yi wa junansu. Hakan ya jefo mahaifiyarsu cikin wannan rayuwar da take, wanda yake jawo mata zagi da zargi tare da aibatawa daga dangin mahaifinsu da shi kansa. Abin da hasashe yake bashi a koyaushe shine koma menene ya jawo tarwatsewar rayuwar auren iyayensu yana da nasaba da Anti Rahima, wacce har zuwa yau ake ɗiban shekaru wurin 18 babu wanda ya san ina take, a wani hali take ciki duniya. Wani ƙaƙƙarfan hon da wata mota da ke biye da shi ta sakar masa, shi ya sa Bashir ya kauce ya ba shi hanya. Da mugun gudu motar ta wuce. Hilux ce baƙa mai ɗauke da baƙaƙen gilasai da ba a iya hangen na cikin mota. Ɗan siririn tsaki Hamza ya ja yana ayyanawa a cikin ransa, wasu dai akwai su da wutar ciki. Fakin ya a gaban wani ɗan ƙaramin gida mai kamar mai ƙaramar ƙofa da ke ƙarshen layin. Ya kulle motarsa ya taka ya hau kan ɗan dandamalin gaban gidan kafin ya leƙa kansa da ɗan siririn zauren ya rangaɗa sallama har baki uku lokacin da yake kallon agogon hannunsa yake nuna ƙarfe 9 daidai na safe. Ƙarfe 9 cif ta yi wa Maraɗu a cikin rumfar Madan Salli, inda ya ja ɗaya daga cikin kujerun wajen ya zauna ba tare da ya kula kowa ba. Rarraba ido yake cikin nutsuwa yana neman fuskar ta tsakanin fuskokin ma'aikatan. Matan da suke kai kawo a gaban shi suna ci gaba da gyaggyara tare da goge kujeru zuwa kan teburan da suke cikin rumfa domin ba a riga an fara sayar da burkutun ba tukun. Karo na uku ya gana ta ɗago kanta tana sake kallon fuskarsa. Tabbas shi ne wannan ɗan gayin balaraban mutumin da ya kaka ta ce ɗan uwanta ne. Haɗa ido suka yi ta saka masa murmushin da ke nuna alamun sanayya. Kallonta ya watsa gami da sake muskutawa bayan ya daɗa ɗaure fuska ta mau cikin abin da bai fi mintuna 5 ba ya fara gundura da zaman shi. Shi mutum ne da bai ƙaunar jira, ya fi son daga ya buƙaci abu ya samu. Ajiye ɗan tsumman goge-gogen da yake hannunta ya gana ta gami da nufin inda yake. Sanu da zuwa, malam. Ya kamar bai ji ta ba yana nacewa kallon ɗaya daga cikin sabbin 'yan aikin da Madan Salli ta mai gurbinsu da ya kaka. Farinta ya ja hankalinsa, daga nesa ya yi zaton kowace ke nema ce. Sai da ta matso kusa ya fahimci ba ita ba ce, domin wannan daga ganin ta ma hasken na bleaching ne, ga fuskar ta ta wani wuri ja, wani wuri ruwan hoda, wani gun kuma brown ne. Haka dai take dabbara dabbara. Ɗauke kansa ya yi daidai lokacin da ita kuma take farga da kallon da yake binta da shi. Nan take ta watsa masa sigina da ido tana wani mokaɗe baki. Gyara tsayuwarta ya gani ta yi, na ce ka zo wurin ya kaka ne? Mai da hankalinsa ya yi kanta da ya yi kamar ta ambaci sunanta, sai dai matsalar shi bai wani riƙe sunan nata ba, amma tabbas kuwa ya ji ta taɓa ambatar sunan. Wata ɗiya nake nema, tana aiki a nan, doguwa ce fara, tana da tsaga bisa kuncinta. Idan kin santa ki sada ni da ita, zan biya ki. Karkaɗe jikin kayanta ya gana yake take lokacin da ta fahimci bayaninsa wanda yake sake tabbatar mata da zatanta ma na ƙarya ya karkata mata da ta ce wai ɗan uwansu ne. Domin gashi ko sunanta ma bai sani ba, tabbas wata alaƙa ce ta daban tsakaninsu. Ya kaka ta yi cikin shege, Madan Salli ta kore ta daga gidan nan, babu wanda ya san inda take, ta furta hakan lokacin da take gyara zaman rigarta cikin halin koyin kula. Wani irin abu biya maraɗi ya ji yana yawo cikinsa tare da kalaman da yarinyar nan ta furta masa. Kusan bai ma fahimce ta sosai ba, don haka ya saita idanunsa cikin nata. Tare da tattaro duk wata nutsuwa da yake da ita ya sake maimaita mata kalmomin da ya yi amfani da su Wurin tambayar ta ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla kamar mai koya mata karatu. Sake maimaita masa amsar ta yi kamar farko lokacin da take taka kafafunta tana barin wajen, tare da turnuƙin kishin da ya tattare mata da ƙawan zuci saboda tashin hankalin da ta gani a fuskarsa ɓaro-ɓaro. Yana nuni da kowace irin alaƙa ce a tsakaninsa da ya kaka mai girma ce, kuma ta taka wani matsayi mai mahimmanci a wurin shi. Tare suka zo Maiduguri da ya kaka, amma a sarari yake bayyanuwa ya kaka ta fi ta sa'ar shigowa garin. Tun akan wannan kyakkyawan ɗan gayen likitan da ya gigice da neman ta fahimci hakan. Wannan mai kama da Larabawan kuma ko menene alaƙarsa da ya kakar oho, ko ma menene ta sha alwashin sai ta rusa duk wani tubalin nasara a rayuwar ya kaka. Wani irin yanayi na ruɗani ya shiga da tunaninsa ya ke kwabce masa, da hakan har ya sa bai ma san lokacin da ya gana ta bar gaban shi ba. Kalmar cikin shege kawai ita ke maimaituwa a ƙwaƙwalwarsa, tana fasa kanta, tana sake dunƙulewa a wuri guda tare da yin wajajjawa cikin tunanin shi. Wani irin ƙugi cikinsa ya yi da yake bayyana halin tsoro da ya shiga lokacin da tunaninsa ya tattaru wuri ɗaya ya canko masa yarinyar tana ɗauke da cikinsa ne ba cikin shege ba. Kamar wanda aka sikara ya miƙe tsaye a kan kafafunsa yana wurga idanunsa kowane lungu da saƙo yana neman yarinyar, sai dai ko alamunta ma bai gani ba kamar wacce ta ɓace. Wata irin damƙa ya kai wa kafaɗin wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da barin ya gana wurin ya sanya ta tahowa gabansa tana wata kwarkwasa. ‘Yar ƙara ta saki saboda yadda ƙasusuwan kafaɗarta suka amsa jin riƙon soja ba da wasa ba. Muryarsa ta tsinkayo da wani irin yanayi da aman da yake bayyana tsantsar tashin hankalinsa. Ke wace ce Madan Salli? Yi maza ki sada ni da ita yanzu yanzun nan. A tsorace take kallon sa har sai da ta firgita ganin yadda fuskarsa ta yi ja, jijiyoyin kansa suka fita suka yi kore. Madan Salle ba ta tashi ba. Tsawarsa ta katse ta, ki gwada min inda take na ce yanzu yanzu. To ta sake yi ta sake ni mu je na kai ta wajenta. Mi wucewa ta yi gaba ya bi ta har zuwa cikin gidan. Ƙofar ɗakin Madan Salli ta tsaya daga bakin ƙofar. Madam, ina kwana, kin yi baƙo ne ke son ganin ki. Daga ciki ta amsa, wani ɗan kaza-kaza ne yake nema na da safen nan kamar na ci bashin uwarsa ban biya ba. Wata irin fincika ta ji an yi mata kafin ta fahimci me ke shirin faruwa, ta ji an watso ta waje daga ita sai wata 'yar guntuwar rigar bacci da iyakar ta gwiwa, irin gumamar makaɗin nan ce. Silalalliyar ƙeyar ta sai ɗaukar ido take a hasken hantsi, nan ta danno ashar ta ce, tana ɗago kanta tare da miƙewa tsaye ta ga wane ne ya mata haka. Arba ta yi da biyan maraɗi Yusuf fuskar nan tashi ya rimansa sak, a take ta gane shi don haka ta kankance ido. Lallai to sannu uban ubana da za ka zo ka wani figo na haka. To idan ma ita karuwar taka ce ta aiko ka, ka zo ka min wannan rashin mutuncin, to daga ita har kai kun yi kaɗan aikin. Marin da ya waske ta da shi ya hana ta ci gaba da bayani, sai maganin duhu-duhu da ta fara yi ba shiri ta faɗuwar 'yan bori tare da sanya wani ƙaƙƙarfan ihu. Ta uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.